أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. والحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wanda muka saba muna a gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma a fatawoyi irin na addinin Musulunci. Alhamdulillahi, a yau ma kuna tare da mu akan fassarar mafarki wadda wani ɗan uwa mai suna Habibu Ahmed ya yi mana wannan tambaya a cikin 'yan comment section da suke bibiyar a fassarar da muke yi. Ya ce ya yi mafarkin yana karanta wannan aya ta 14 cikin Suratul Mulk, a faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala, "Ala ya'lamu man khalaqa, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa latiful khabir." So yayi mafarkin yana karanta wannan aya. To idan har mutum yayi irin wannan mafarki, ya ce ya kuma gan shi yana karanta ayar yana alwala, to menene ma'anar wannan mafarki? Da farko dai mu fara sanin ma'anar ayar, sannan kuma sai mu ɗauki mafarkin mu yi bayani. Shi Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce mana, "Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa latiful khabir." Ma'ana, ku saurara ku ji, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya san duk abin da ya halitta, kuma ya san dukkan wanda ya halitta, kuma sannan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala shine mai tausasawa kuma mai ba da labari. So kun ga cikin ayar ta ƙunshi wasu abubuwa kamar haka, da Allah ya ce ala ya ala ɗin, wato jan hankali ne ga dukkan bayi. Sannan sai ce ya alamu man khalaqa, ya san duk abin da ya halitta, kenan ba wanda zai ɓuya gare shi ba da ba zai manta da kowa ba. Sannan sai Allah ya ce wa huwa latiful kabir, shine mai tausasawa, ma'ana dukkan tsanani Ubangiji Subhanahu wataala shi yake ɗauke shi. Sai ta kuma alkhabiru, shine mai ba da labari. To idan har mutum ya yi mafarkin irin wannan aya yana karanta ta, to menene ma'anar mafarkin wannan aya? Alhamdulillahi, malamai masana mafarki suka ce shi mutum idan ya yi mafarkin yana karanta ita wannan aya, to mafarkin karanta ita wannan aya yana ɗauke da bayanai ne na alkhairi, musamman idan har ya zamana cewar mutum ya yi mafarkin yana karanta ita wannan aya. Malamai suka ce da farko ita wannan aya idan mutum ya ganta yana karanta ta, kuma musamman ga ƙari a ciki yana alwala. To ita alwala da farko a mafarki galibi tana nuni ne da tsarkakewa da kuma neman kusanci ga Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma kawar da damuwar bawa. Kun ga dama kenan in ka yi mafarkin kana alwala, to mafarkin alwala yana nuna samun kusanci da Allah, kawar da damuwar bawa, sannan samun tsarkin bawa, Allah ya raba shi da zunubansa. Sannan ka a mafarkin ita alwala yana nuni zuwa ga tuba zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. To don haka malamai suka ce karanta wannan aya na iya zama tunatarwa cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya san halin da mutum yake ciki. Ma'ana idan kamar mutum yana addu'a misali, sai kuma yake ga kamar dai Allah Subhanahu wa ta'ala bai saurara ba, ko Allah Subhanahu wa ta'ala, afwan, bai amsa ba. To idan har mutum yana irin wannan tunanin, to Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ya ji da kansa, gashi nan yana karanta wannan aya cewa ku saurara, Ubangiji ya san wanda ya halitta kuma shine mai ba da labari. To wannan halittar da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yi, ya ce ya san wanda ya halitta, to kun ga kenan ya san halin da kake ciki. Sannan kuma idan da wani sirri ma da kake riƙe da shi na damuwarka ko na buƙatarka da kake fama da shi, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce a nuna a sanar da kai, ya san wannan sirri da wannan damuwa da kake ciki, Allah Subhanahu wa ta'ala zai yaye maka. Idan kuma da wani abin da ke damunka a cikin zuciyarka, to Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya san da shi, zai yaye maka.
Malamai suka ce idan mutum yana cikin wata damuwa ko neman mafita, to mafarkin yana iya ƙarfafa masa gwiwa cewa Allah yana sane da halin da yake ciki, kuma yana da ikon sauƙaƙa masa wannan damuwa. Ma'ana dai idan mutum yana neman mafita akan wani abu ya rasa, to Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna masa in yi mafarki yana karanta wannan aya, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa latiful kabir, to wannan yana nuni da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya san halin da kake ciki kuma zai kawo maka ɗauki, zaka samu afuwa. Malamai suka ce haka nan yana iya zama kira ga ka ƙara dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala da yin ikilasi a ayyuka, domin Allah mai cikakken sani ne ga bayyane da abin da kake ɓoyewa. Ma'ana dukkan wasu bayanai da kake ɓoyewa ko wani abu da yake ɓoye a cikin ranka da abin da ka bayyana, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya san da shi. Kai tsaye Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai maka maganin wannan matsala taka. Don haka shi wannan mafarki mafarki ne wadda yake cike da alkhairi, wanda yake da buƙatar kai mai mafarkin ka dage, ka tsaya kai da fata, ka ci gaba da addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da kai, zai amsa maka wannan damuwa da kake ciki. Malamai suka ce idan wanda ya yi mafarkin yana jin ana karanta ayar, ko kuma ya yi mafarkin yana karanta wannan aya ta ala ya'lamu man khalaqa, to malamai suka ce mafarkin idan har ya yi mafarki yana karanta ayar a cikin jin daɗi ko nutsuwa, malamai suka ce to yayin karanta wannan aya, malamai suka ce wannan mafarki yana da alamar nuna masa Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai masa rahma, kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai shiryar da shi, sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai ƙara masa kusanci da shi. Don haka wannan mafarki yakan zama alkhairi ne ƙwarai. Don haka ‘yan uwa mu ƙara dagewa da neman kusanci da Allah, kuma don mun roƙi Allah abu mun ga bai amsa ba, kar mu yanke, mu dage, mu ta ƙoƙari, Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa. Wannan shine iya abin da za mu faɗa akan wannan tambaya ta wannan bawan Allah. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Yan uwa, kada ku manta ku mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wasallam. Sannan ga wanda suke da damuwa ko wata matsala, za su iya mana magana ta wannan nambobin waya namu da suke kai. In Allah ya yarda za mu musu bayani gamsasshe ko za mu taimake su da abin da ya kamata mu iya taimaka musu. Wannan shine, wallahu a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.